Ko da na tashi na yi kuka kamar na mutu. Ya kasa gane kaina. Duk yanda yake tsammanin sauƙin kaina abin ya fi ƙarfinsa. A wannan ranar kwana muka yi muna rigima da Kamis kan ba zan fita a gidansa ba, ni kuma na ci ganye na ce sai na bar masa gidansa. Washe gari da safe ya samu kiran gaggawa ya fice a gidan, haka ya bani sa'a na fice daga gidan. Ina fita airport na nufa, na yi booking flight zuwa Abuja. Ban san me zan yi a Abuja ba, amma dai na ji hankalina ya kwanta da can. Tun ina airport Kamis ya fara kira na, na ƙi ɗagawa kasancewa sai an yi jiran one hour kafin jirgi ya tashi. Ina zaune sai ga Kamis afujajen ya faɗo reception ɗin. Na yi ƙasa da kaina, sai dai na makara. Ya gani ya ƙaraso gabana ya tsuguna ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri Zuhura, wallahi a daren jiya ba zan iya riƙe kaina ba ne, kuma tunda na kawo ki barrack ɗin nan ke matata ce, kowa ya amince, ba zan iya mu'amala da wata ba, haka ya ja min zubewar daraja. Zuhura, da iskancin soja yana ƙara kimarsa a bariki, babu wanda zai ce maka ƙala, amma matsayinka na Bahaushe Bafulatani zai zama maka abin kunya ka ce ga matarka kuma a ga ka kawo karuwa cikin gida. Ban san haka kike da rashin fahimta da uzuri ba, amma ba zan ƙara ba." Cikin bala'i na ce, "Kamis, wallahi yanda na haƙura na rabu da bana na rasa jaɓi na haƙura, kai ma na haƙura da zama da kai, ko zan mutu sai na bar Port Harcourt." Fita ya bai jima bai dawo ya zauna kusa da ni. Bai ce min komi ba, na ji yana waya yana cewa, "Yes sir, ni na rubuta, yanzu na turo, ina son transfer daga ofis ɗina zuwa ofis ɗin Air Marshal." Da wannan ya kalle ni, na kawar da kai. Ba mu daɗe ba aka fara kiran mu muka tafi, jirgi ya tashi zuwa birnin tarayya. Tursasa ni bisa wancan muka kwana gidan wani uban gidansa. Ya ce min gidan ogansa ne, baya zama a cikinsa, ya koma cikin extension da zama. Kwanan mu 2 na fahimci duk sanda Kamis ya zo yana kwanciya da ni. A lokacin da gaske ne na ƙudurta a raina zan daina wannan ƙazamar rayuwa. Na killace kaina, amma lokaci bai yi ba, duk da na haura masa wuta sai da na bar wannan gidan na je na kama ɗaki a hotel ina rayuwata, sai dai kuma ba zan iya jure rayuwa babu mahaɗi ba. Dole ta sa na sallama wa Kamis kaina, muka ci gaba da rayuwa da shi, amma ba na samun satisfaction da shi saboda na horu da manyan kaya, shi kuma bai da girman halitta. Yau da gobe ya sa na saba da Aminiya. Yawan ganin shigata da fitata ya sa ya fahimci wani ne ya ajiye ni a hotel ɗin. Nan ya samu ya shiga jikina saboda manyan Gwaska da ke ganin giftata sun fara bashi odata. Da wannan ya riƙa min huɗuba tare da haɗa ni ƙawance da Mimi da Ruki. Su ma kuma 'yan hannu ne, sun san darajar ɗan malele. Ai kuwa na ji daɗi, na sakar musu kuɗi. Ka san karuwa da kuɗi su ne suka fi haƙata a rayuwa, domin ni ina son mace sosai, amma bayan na fahimci babu namiji yanzu a duniya, duk sanyi da basir ya cinye su. Ban san yawan mazan da aka kai ni gurinsu na gudu ba saboda ganin 'yar matsalar Hajiya Babba su na tabbatar ko fitsari ma da ƙyar suke, bare kuma su ce za su haƙe ni da ita. Haka na ci gaba da rayuwa, ban saba da maza ba gaskiya, duk na raina jinsin maza. Daga Kamis babu wani da ya taɓa haƙata, amma tabbas ina gwada daidai da ni ban samu ba. Kamar yadda na saba, duk namijin da ya nemi mu'amala da ni sai ya nuna min Hajiya Babbarsa na ga irinta. Daga kallo nake cewa da Aminu ya tura masa wata, ba shi da abin bani. In an ce kuɗi da yawa, ba su da dukiyar da take hannuna. Shigowarka rayuwa ta sa na tabbatar har yanzu akwai maza a ɓoye, kafin ka isa gare su sai ka sha wahala. Wannan shine labarina da na ƙi sanar da kowa na sanar da kai, ina fatan za ka bar ni na tafi. Shiru MJ ya yi, kansa cikin hannayensa biyu. Babu abin da ke tashi sai ƙaran AC da hucin numfashinsa da yake fitarwa. Wani irin rawa jikinsa yake, tunda yake bai taɓa jin labarin da ya girgiza duniyarsa ba kamar labarin Zuhura. Ashe a duniya akwai wanda ta shiga jarabawa kwatankwacin tashi, duk kuwa da rayuwarta bata kai tashi sarƙaƙiya ba. Amma kowa ya karɓi gashi daidai gwargwado. Miƙewa ta yi da nufin barin gurin, ya janyo hannunta ya ce, "Ina zaki?" Cikin sanyin yanayi ta ce, "Ina so na yi wanka ne, kaina yake ciwo." Sakin hannunta ya yi, ta nufi bathroom ta watsa ruwa ta fito, yana zaune a inda ta bar shi, har ta haura gado ta kwanta. Bai iya motsawa daga gurin ba. Wannan rayuwar ta gigita shi. Amma kuma to me yasa Zuhura ba ta son har yanzu a yi mata maganar aure? Shin soyayyar Kabir ce ta haɗu zuciyarta har take jin ba za ta iya haɗa shi da wani namiji a tarayyar matsayin mazan aure ba, ko kuwa har yanzu akwai sihirin Alhaji Hassan a jikinta ne? Kamo hannunta ya ce, "Kin ce Kabir ya musulunta kafin ya mutu. Dama Kabir ba musulmi ba ne? Kuma ya aka ya kasance ba musulmi ba bayan duk lalacewar mahaifinsa Alhaji Hassan ake kiransa?" Ajiyar zuciya ta ce, "Ana samun irin haka MJ. Alhaji Hassan asalinsa musulmi ne, daga baya ya ridda ya koma kafirci. Ba Kiristan ba ne.
Kawai shi dai ban san me za a kira shi ba, amma ya tabbatar min da shi ba shi da addini saboda ba zai iya bin wasu dokokin addinai ba. Wannan ta sa Hajiya Kubura matarsa, mahaifiyar Kabir da Hauwa da Bashir, ta nemi saki a hannunsa, sai ya karɓi 'ya'yansa duka ya riƙe a hannunsa. Tun suna ƙanana ya kafirtar da su. Kabir shi ne mai tauri, duk da cewa shi ma ya yi nasarar kafirtar da shi. So abin ya ɓuya ne, babu wanda ya sani, sai bayan mutuwarsa aka gano ashe ɗiyarsa ma Hauwa da ta haihu biyu babu aure duk 'ya'yan nasa ne. Bayan duk mutuwarsa sirrikansa suka yi ta fasuwa. Duk da ban koma Borno ba a lokacin rayuwar Jabi, muna jin komai a wajen ƙawayenta na can. Numfasa MJ tare da tashi daga gurin ya ce, "Ok, good night." Bin sa ta da kallon mamaki, ta taɓa baki ta kwanta bacci ta yi mai daɗi. Shi kam ko da ya koma ɗakinsa bai iya rintsawa ba. Haka ya ƙarasa kwana yana zagaye ɗakin, gaba ɗaya kansa ya ƙulle, zuciyarsa ta cunkushe. Tabbas idan cancanta za a duba ba za a ɗauki Zuhura a matar aure ba, amma kuma meye laifinta akan ƙaddarar rubutacciya? Idan tarbiyya take kare mutum daga tsintar kansa a wannan ƙangin, to a ciki har da ɗorin mahaifinta. Ba ɗiyarsa da ya haifa ba, 'ya'yan wasu ma ya goya kuma sun inganta, amma kuma shi tashi ɗiyar jarabawa ta faɗa mata. Kenan ba ɓangare ba ne rashin samun kyakkyawan ginin tarbiyya, ɓangare ne na zanen ƙaddara. Idan kuma ilimin sanin Ubangiji ne da dokokinsa ke ba wa mutum kariya, to Zuhura ta yi zarra a wannan zamanin, domin tun bata san kanta ba aka sanar da ita Ubangiji. Shi kenan kawai babu mai hana Allah ikonsa akan bawa, sannan kuma duk munin ƙaddarar mutum sai ya cinye abarsa. Shi kam yana ji a ransa yanzu ya yi mata, yanzu ne zai yi auren sunna, ko Allah zai sa shi ma tashi rayuwar ta samu daidaito. Amma ta ya zai ɓoye aurensa yanda zai tseratar da rayuwar Zuhura daga faɗawa wata cakwakiyar rayuwa? Guri ya samu ya zauna, abu na farko dai a fara neman lafiyarta. Dole gobe da wuri ya ɗauke ta su je Katsina gurin babban malaminsa wanda suke wa laƙabi da mahallakar sihiri. Dan tun dare ya yi musu booking flight zuwa Katsina, a kuma daren ya tura wa malamin nasa saƙon zuwansu. Da asuba kafin ya tafi masallaci ya shiga ɗakin ta ya tashe ta ya ja su sallah suka yi. Kafin su idar ya fahimci hargitsewar lamarinta. Bai bari abin ya yi nisa ba, ya ɗauki wannan ruwan da ya haɗa mata da habbatus sauda ya bata cokali biyu ta sha, sannan ya ce ta tashi ta shirya su fita. Ta so gaddame masa kan cewa ita babu inda za ta, dan ba za ta je ya kassara ta ya cuce ta ba. Mamaki ya cika sa, yayi dariya wai ya kassara ta ya cuce ta. Fita yayi, bai jima ba ya dawo cikin shigar wasu ash colour ɗin yadi mai kyau da baƙar hula da baƙin takalmi, yayi kyau sosai. Ya iske ta inda ya barta, takaici kamar ya rufe ta da duka, haka ya taushi zuciyarsa ya buɗe wardrobe ya ɗauko wata doguwar riga ya miƙa mata. Kawar da kai ta yi, ya daka mata tsawa ta karɓa da sauri, jikinta na rawa ta fara saka, bai ce mata kanzil ba. Ta sanya kayan ta yana kanta yana kallon ta. Ya ɗauki ƙaramin hijab ya bata ta saka, sosai ta yi kyau a cikin shigar musulunci. Ya kalle ta ya sauke ajiyar zuciya, ya kama hannunta suka fito dining, ya zaunar da ita, ya kira David ya zo ya haɗa musu breakfast. Kowa ya tsakura, zuciyarsu babu daɗi. Da ƙyar dai suka shanye tea ɗin. Ya yi safiya da yawa suka fice suka shiga mota. Direbansa Ayuba ya ja su zuwa airport. Suna zuwa babu ɓata lokaci jirgin su ya tashi sai Katsina. Aka zo aka ɗauke su suka shiga cikin Katsina. Babban falon saukan baƙi aka sauke su tare da kawo musu kayan karyawa. Tunda suka zo Zuhura ke rarraba idanu, sai ta ɗago za ta tambaye shi sai ya ɗaura mata hannu a baki. Duk ta tsargu ta tsangwami kanta. Sai bayan sallah azahar sannan Gwani Sale ya kira Muhsin ya ce su shigo. Ya miƙe yana kallon yadda duk take a ɗaɗɗare ya ce, "Tashi mu je." Noƙewa ta fara yi tana cewa, "Don Allah kar ka haɗa ni da shi MJ, ba dai sallah ba ce? Wallahi zan rinƙa yi, ba sai na je wajensa ba." Zuba mata idanu har sai da ta gama sannan ya ce, "Waye ba kya son haɗuwa da shi?" Cikin kuka ta ce, "Gwani MJ, kar ka kai ni gurinsa, ba na son zuwa." Murmushi ya ce, "To me yasa kike tsoron sa? Ba ki da gaskiya ne?" Kuka ta sakar masa ce, "A'a, ni dai na ce maka ba za ni ba, ni ba za ni ba Muhsin. Don Allah ka fidda ni daga gidan nan, ba zan je ba, ba zan je gurin Gwani ba." Yanda take maimaita maganar ɗaya ya sa shi tsuguna a gabanta, ya zuba mata idanu tare da kama hannunta. Wani zufa ya ji, da sauri ya sauke hannun nasa, ya ji kamar zafin jikinta zai ƙona shi. Ya ɗauki waya zai kira Gwani, ya ji an buge wayar tashi ta faɗi ƙasa. Ya kalli Zuhura ya ga tana zaune a inda take. Duk da jarumtarsa sai da ya ji dam ganin yadda aka fusge wayar tasa aka maka ta da ƙasa. Ya kai hannu zai ɗauka aka ƙara janye ta. Cikin wayar da kuma bakin Zuhura ya ji ana cewa, "Duk abin da kake so mu yi."
Mun maka alƙawarin za mu baka. Za mu barka ka aure ta, don Allah kada ka kai mu gurin Malam Gwani. Daman ya jima yana neman mu, ya kulle mu tun shekaru 30 baya. Ɗan Borno ya buɗe mu, muka shaƙi iskar 'yanci. Wannan karon hukuncin kisa zai mana. Muhsin, ka bar mu a bukkarmu. Za mu daina saka ta komi, za mu ba ta kariya kuma za mu bar ta ka aure ta.